A cikin wani irin dare mai duhu. Fa'ada lahuma nurun, sai ga wani haske na masa haske, mithlu ɗarfi sauɗi, kamar kan bulala, kamar kan bulaliya, bulala. Fallan maftaraka, yayin da suka rabu, kowa zai je gidansa, iftaraqa da'u, sai ainihin hasken ya rabu, ma'ahu, tare da su. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Wa hadha al-hadith bi tamamihi shiya. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة قال حدثنا أنس أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم، wasu mutane guda biyu daga sahaban manzon Allah, kharaja, sun fita, min indin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi, fi lailatin muzlima, a cikin dare mai tsananin duhu, wa ma'ahuma mithlul misbahaini, amma tare da su sai kawai kamar fitila guda biyu ce suke riƙe da ita, amma kuma tana haska musu duk inda suka tafi, tana haska musu, baina aidihima, a gabansu. Falan maftar ne suka rabu, wannan zai kama hanya ya gidan shi, wannan zai kama hanya ya gidan shi. Sara ma'a kulli wahidin minhuma wahidun, sai aka waye gari kowane daga cikinsu tashi fitila ta bi shi, ta shiga gabansa, tana haska mashi, hatta ata ahlahu, har ya je wajen iyalinsa. Sahihul Bukhari. Kun ji karama, amma an faɗi suna waɗanga mutane, amma nan Buhari bai sarrafa mutanen bai ce je mutane guda biyu, shine Ubadu bin Bishir da Usaid bin Hudayr. Su ne abokan juna, kuma kusan wajen unguwa guda suke, sun daɗe wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka fita cikin wani irin duhu, kawai sai ga wani kawai fitilu gabansu, kawai suna haska musu, suna haska musu, suna haska musu, suna haska musu. Da sai kai inda za su rabuwa suka rabu, kowane sai hitila guda ta bi shi tana haska mashi har gidan shi. To wannan karama waliyai kenan. Me yasa muka ce waga karama ce, ba dabo ba ne, ba tsahi ba ne? Saboda sahaba Annabi Muhammadu ne, salihai ne. Da yanzu wani ƙato zai hito muna magana, muga ainihin muga ya hito muna nan ya mun san shi wani dan ƙarerin dan bid'a ne matsafi, muga shi tana tiya a gabansa, sai mu karanta Ayatul Kursi, mu samu ta bulala mu dan kara mashi, kuma wallahi fitila za ta ɓaci. Allah Allah ya tila za mu ce kada ka batar da mutane, zo ka sha bulala. Yawwa, yan uwa, kuna fahimta da kyau? Irin wannan hitila tana iya hitowa ga boka, tana iya hitowa ga boka, yana tafiya ga hitila nan gaban shi, aljani ne a gaban nashi, aljani ne a gaban nashi, yana haska mashi. Kana karanta Ayatul Kursi shikenan, ba ka sake ganin wannan abu. Amma idan salihi ne na gari, kamar yanzu Allah ramma ya yi dare ya kama hanya zai je Kuwait, sai muka ga hitila gaban sa, kawai za mu ce alhamdulillah, saboda Allah, wallahi tallahi sai mu ce wannan karama ce wallahi, saboda shi aqida gare shi lahiyayya ta sunna Annabi Muhammad, mahadacin Alqur'ani ne, ba fasiki ba ne, ba mazinaci ba ne, ba mashayi giya ba ne, bai rubutu ga allon ƙarhe, bai da carbi mai kafa 1000. Da mun gashi da hitila tana haska sai mu ce alhamdulillah mallan Kabiru, hani allaka ƙwarai. Sai mu ce amma kakka gaya ma kowa, domin kada a zo gidanka a fara layi kana ba da magani. To kai dan bid'a haka zai ce kawai ya ga hoton Abubakar shi kenan, shedan ne. Za mu ji su nan gaba, kada mu bata lokacin mu, mu ci gaba. Yake cewa wa qissatu Siddiq, haka kissa Abubakar Siddiq a cikin Buhari da Muslim, ai mun kawo ta jiya, ba sai mun maimaita ta ba ko? Abubakar Siddiq ya tayi da baki guda uku a gidan shi ko guda biyu, suka ci abinci, abinci na karuwa, abinci na karuwa, suna ci yana karuwa, har sai da suka gama ci, aka abinci ya koma linki uku na abincin. Aka ci abincin gida, aka kai ma manzon Allah gaba ɗaya taro, aka naɗa mutane guda 12, kowane mutum da al'umma a gabansa, aka raba abincin nan, kowa ya ci ya ƙoshi. Asali abincin mutum uku ne, sai da ya koma abincin mutane adadi mai yawa. To kaga mun karanta wancan hadisi. Ina ganin a nan ya kamata mu tsaya mu yi addu'a, mu yi salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Allah, muna roƙonka wannan zaɓe da aka ce za a ƙarasa, ina ganin ko Asabar ne aka sa rana, na dai ga an ce an sa ranar da za a sake zaɓe wuraren da ba a sake zaɓe ba. Allah, muna roƙonka duk wanda ya ci wancan zaɓe kuma ba alheri ba ne ga mutanensa, ya Allah ka gware shi a wannan zaɓen da za a yi. Ya Allah, duk wanda ya faɗi zaɓe a wancan zaɓen da an ka yi, wanda yanzu ainihin zai hau amma alheri ne, to Allah tabaraka ta'ala ka ɗora shi. Allah, muna roƙonka ka ɗora muna, ka sake zaɓa muna, ka sake tace muna mutane za su zo mana alkhairi duniyar lahira a wannan sauran zaɓe da za a ƙarasawa. Allah, mun ban maka iko, mun ban maka zaɓi. Allah, muna roƙon ka zaɓa mana mutanen kirki kuma ka sa a yi wannan zaɓe da za a yi lami lahiya, a kuma gama shi lami lahiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.